بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu ta kafar yada bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan darasi wadda yake gudana daga masallacin asibitin koyarwa na Federal Government da ke Gombe. Muna muku barka da zuwa cikin wannan tafsirin, kuma muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 28 ga watan Ramadan, ana daren 29 kenan, wanda wannan ma shi ma ana tsammanin Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka ya ba mu dacewa. Sannan muna kan aya ne ta ɗari da, wato ta 180, a 190 daidai za mu iya cewa, ita ce ayar da muka fassara jiya, wato falamma atahuma saliha ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun, wato kwarin ayin tarayya da abin da baya halitta komai, shi ma halitta shi aka yi. Kafin mu shiga wannan ayar a karanta, mun faɗi yadda ake a samu ɗa nagari, wala Allah kuma mu faɗi wasu haƙoƙi da suke rataye da yaro wanda babansa ya kamata ya sauke masa. In mun samu dama ma ɗora su kuma uban shi kuma wani haƙƙi yake da shi akan ɗan, don wannan shine idan mun yi adalcin da ya kamata. Na farko mun faɗi yadda za a yi a samu ɗa na gari da matakai, idan ya fito duniya wani haƙƙi yake da shi akan iyaye kuma. Sannan za mu kalli kuma yaron, wani haƙƙi su kuma iyaye suke da shi akan wannan yaron, saboda kowa ya cancanci nasa ɓangaren, kuma kowa ya tsaya da abin da ya zamanto wajibinsa. Za mu karanta ayoyin, alabashi mun samu mun gama karanta haƙoƙin sai mu fassara ayoyin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ayi shirku na ma la yakhluqu shay'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Na'am.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Na'am.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Na'am.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Na'am, alahum.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها؟
Alahum arjulun, kuma baya kai mana tsayuwar da bata dace ba. Alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها؟
Na'am.
أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Tabaraka wa ta'ala ya faɗi waɗannan abubuwa da cewa sa haɗa shi da Allah ko sa rinka shirka da abin da baya iya halitta, Na komai kuma baya iya halitta, shi karan kansu halitta su aka yi. Sannan in buƙatar su ta taso ba sa iya taimakon kansu da kansu, ballantana kuma su taimaki wani. In ka kiraye su zuwa ga shari'a ba za su bi ka ba. Duk ɗaya ne, in ji Allah, ka yi shiru ko ka yi magana. Gumaka ba abin da suke ji, ko ka yi magana ko ka yi shiru duk ɗaya ne. Lalle waɗannan da suke bauta ma ko suke kiran wani Allah ba Allah ba, bayi ne misalanku. Ubangiji ya ce ku kira su in har za su iya amsa muku, in dai da gaske kuke yi. Bai zama suna da kafafuwa ba da suke tafiya da ita, kuma bai zama suna da hannaye da suke riko da shi ba, kuma bai zama suna da idanuwa wanda suke gani da shi ba, ko kuma ma dai ba su da kunnuwan da suke ji da su ne. Kai ku kiraye su, in ji Allah, abokan tarayyan ku, sa'annan ku yi duk tanadin da za ku yi, kada ma ku saurare ni. Wannan ya nuna tawakkulin annabawa. To kamar yadda muka faɗa, za mu faɗi wasu haƙoƙi ne a ayoyin da suka gabata a baya, na cewa idan an samu cikin yaro ga abin da ya kamata a ɗauka na matakai. A jiya wannan shine darasinmu. A yau ana cewa huququl abna. Za mu karanta waɗannan ne saboda yanayi da muke iya samu kanmu ko yanayi da muke gani a yanda wasu mutane suke haifuwar ‘ya'ya kamar ba su san haƙƙinsu ba, kuma suna zubar da su ba tare da damuwa. Hasali ma sai ka ga yaran kamar ma ba su da iyaye, kuma suna ma da iyaye, ba a kula da su. Wani irin haƙƙi ne ɗa yake da shi akan uban shi bayan ya haife shi? Jefarwa ake ko sakar shi ake aje ya shiga duk abin da ya ga dama ya gani? Abu na farko daga cikin abin da malamai suka ce haƙƙi ne wato na ɗa akan baban shi shine ikhtiyarul ummi saliha. Abu na farko shine ya zaɓa masa uwa saliha. To daga nan wasu suna yin kuskure, domin su abin da suke zaɓen mata ita ce wacce ake cewa matar shiga mota. Wai matarka ce kake kwatanta ta da kowa ya kalla. Shi yasa za ka ga idan tana da ɗan kyawu shikenan ta yi ɗan jagira, sai ta yi wani abu kamar gindin turmi, sai ta kifa a ka, shikenan sai a fito kuna tafiya wai kowa ya gani yanzu wai kai ka isa ne. Wannan ba shine wayewa ba, kuma addini ba wannan bace. Wata wanda za ta ɗan yafa gyale ta kifa gogoro kamar gindin turmi haka fokoko, shikenan ta yi jagira ta fito da adonta, ta mammotse jikinta, ta sa kaya wadda suka mammotse, gaban ta fito, bayan ta ma ya fito, shikenan kai kuma ka ɗauko ta kana tafiya wai matar shiga mota ce. Daga nan tabbaci shine baka nema ma uwarka ya ma wato uwa ta gari ba, tunda ba ta iya sa hijabi, ba ta iya kame kanta, ba ta iya rufe kanta, ba ta iya rufe jikinta. Wannan ya nuna wata ce wanda ka zaɓa mai son bayyanar da ado, mai son shiga cikin mutane, mai furmutsi cikin jama'a, wanda ba ta kunyar kowa, hatta iyaye ba ta jin kunya, tunda ta fito a mammotse duk jikinta ko ina a mammatse. Kai kuma a lokacin wa kake zazzare idanu kana ganin kamar an burge. Wato za ka samar da ɗa ta ƙarƙashin wacce ba ta iya rufe tsiraicinta, sannan kuma ko za ka samar da ‘ya ta ƙarƙashin wacce ba ta da kwaɗayin lulluɓe jikinta ko ta yi hijabi ko ta nuna alamar addini. Shi yasa suka ce haƙƙi ne ka zaɓa ma wato ɗanka uwa ta gari. Haƙƙi ne. Idan an ce haƙƙi to za fa a tambaye ka in ba kai ba. Kar ka ɗauka wasa ne. Duk abin da aka ce haƙƙi ne na wani, in baka bashi ba akwai tambaya. Saboda haka samar da uwa ta gari shine abu na biyu. Suka ce ikhtiyarul ismil hasan, ka zaɓi suna wanda yake mafi kyau shine a sa masa. Akwai sunayen annabawa har guda 25 wanda suka gangaro a cikin Alkur'ani, nemi wani daga ciki ka sa. Akwai kuma sunaye na sahabbai waɗanda suka biyo, ka nemi sunan da yake mai kyawu wanda ya dace ka sa. Suna ai fata ne, wasu suna cewa suna linzami, wanda in an kira akwai buƙatar ya amsa. Za ga wasu suna yi wa wasu mutane takwara, fata suke yi. Wani yakan shiga ya samu sahabi mai wani irin tarihi wanda ya ba da gudumawa a addini ko kyauta ko an karantaswa ko wani al'amari.
Wanda duk duniya idan karanta tarihinsa mutane suna buƙatar ji. Wani yakan kalli irin wannan ya sa ma ɗansa suna irin wannan. Ba laifi ba ne, fata kake yi yaron ya zama kamar irin wannan. Wani ko za ka ga cewa wani shaƙiyin duniya yake gani a duniya saboda ya iya kiɗa kuma ya shahara, ko sai ka sa masa suna irin sunan ɗanka, kai ma fata kake yi da irin shaƙiyancin wannan mutumin ya bayyana akan 'ya'yanka, wanda ko ba daidai ba ne. Wani za ga wani shirgegen mai kuɗi zai samu sai ya masa takwara. To shi dai ba a sani ba ko fata ce na yaron shi ma ya kuɗi ko kuma abin hannun mai kuɗin yake so, wallahu alam. Amma dai irin sahabbai dan ka sa musu suna, to kawai fata ce wanda kake da tsammani abin ya zamanto da kyau. Wannan abu na biyu kenan, ka sa masa suna mai kyau wanda yake da ma'ana, wanda an same shi sunan cikin tarihi, ko annabawa suna da irin waɗannan sunayen, ko sahabbai suna ciki, ko kuma dai a'a wani abu na tarihi wanda ya kamata. Wannan haƙƙi ne, kada a sa ma yaro sunan da ba shi da kyau, sunan da bai da kyau, wanda in an zo ana neman ma'anarsa za ka ga ma'anar shi ba ta da kyau, wato wajen bayyana shi ba shi da kyau kuma ba da daɗin faɗi. Ka samu suna wanda yake da ma'ana mai kyau kuma wanda yake da tarihi mai kyau. Na uku, haƙƙin yaro ne akan uba shine tarbiyyatul imaniya, wato a bashi tarbiyya ta imani. Akwai tarbiyya ta jiki, akwai tarbiyya ta imani. Tarbiyya ta imani ita ce a ɗora shi akan aikata ayyuka nagartattu, irin ayyukan da suke ƙara imani, domin wato an ce imani yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na gari, yana kuma raguwa. To a yi ƙoƙarin a yi tarbiyyarsa da ayyukan da za su ƙara masa imani. Sannan duk abubuwan da suke nuna rashin imani, irin su ƙarya, irin su zalunci, irin su zina, irin su sata, irin su wane ne, a yi ƙoƙari a kawar da shi daga irin waɗannan munanan ayyuka, domin an tsare masa imaninsa. Kuma a nuna imani wani gold ne, zinare ne, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da shi yake yin sakamako akan wasu al'amura. Duk aikin da ɗan adam zai aikata, komin kyawunsa, in dai aikin ya zamanto ba imani a ciki, to wannan zai zamanto asara. In dai ɗan adam zai wasu aiki babu imani tattare da shi, to wannan aikin zai zamanto abin nan wato asara. Saboda nassin Qur'ani cewa yayi wa man ya'mal min as-salihati, sai ya ce wa huwa mu'min, wanda ya aikata aiki nagari amma yana da imani, to shi kan fala kufrana li sa'ihi, ba za mu kankare masa kyawawan wato ayyukan da ya aikata ba. Ma'ana dai kenan a tarbiyyantar da imaninsa, a tabbatar duk wasu abubuwa da suke zamantowa suna da shubuha ko suna da sarƙaƙiya ko suna nuna raguwar imani, to lalle ne a ilmantar da su shi kada ya afka, a masa tarbiyya ta imani, a ɗora shi akan abin da zai gyara masa imani, a tsoratar da shi da yin ƙarya, a tsoratar da shi da yin zina, a tsoratar da shi da yin sata, domin su suna warware kamar ba sa haɗuwa ne da imani lokacin da ake yin su. Na huɗu, annafaqatu bil halal. Yaro yana da haƙƙin ubansa ya ciyar da shi da halal, wato kada ka ciyar da gidanka da haram. Ba ma daidai ba ne a same ka da sata kana ciyar da 'ya'yanka, ba ma daidai ba ne a same ka kana da sata kana ciyar da matanka, ba daidai ba ne ka yi sata ka ciyar da iyayenka. Waɗannan duka suna buƙatar ka ciyar da su abin da ake kiransa halal. Annafaqatu bil halal, ka ciyar da 'ya'yanka da abin da ya shafi halal. Guminka ne, aikinka kai aka biya ka, to ka ciyar da yaro. Saboda ba a son kowane mutum ya girma da cin haram, kuma ba a son kowane irin mutum naman jikinsa ya zamanto wato ya ginu da me, da haram. Da haka akwai buƙatar ya ci me, wato ya ci halal. Wannan shine abin da ake da wato buƙata, annafaqatu bil halal, wato abin nan ciyarwa da abin da ya shafi wato halal. To banda wannan, abu na biyar, haƙƙin kowane yaro ne akan uba al-ihtimamu bil ilmi bit ta'lim. Ba a ce bil ilmi ba, sai aka ce bit ta'lim. Ya himmantu da ilmantar da shi, don watakila uban yana da ilimin zai ilmantar da shi. Idan ko ba shi da shi, to ya kai shi inda za a ilmantar da shi, sawa'un wannan gurin kyauta ake yi ko kuɗi ake biya.
Ko hukuma ce ta ɗauki nauyi. Misali, yanzu gwamnati tana da makaranti, sannan mutane individual suna da makaranti, sannan kuma ana da makarantun islamiyoyi iri daban-daban. To dukkan waɗannan makaranti, ka tabbata dai abin da ɗanka zai ilmantu da shi na addini ya kamata ya zamanto wajibi ne, haƙƙinsa ne. Domin abin da su malamai suke magana a nan, al-ihtimamu bil ilmi, suna magana ilmu shar'i, ilmi na addini. Duk da cewa za mu zo akan haƙƙi wanda yake magana akan abin da ya shafi duniya, wato ka ilmantar da shi, amma anan yana magana akan ilmi na addini, a koya masa tauhidi, sanin Allah, koya masa sanin manzon Allah, koya masa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a koya masa alqur'ani, a koya masa kaifiyar yadda zai yi sallah da kaifiyar yadda zai yi ibadojinsa duka da suka rataye zamantowa wajibi. Wannan haƙƙi ne akan uba. Wannan haƙƙin da yawa iyaye sun yi sakaci da shi, da yawa iyaye sun yi sakaci da wannan haƙƙin da yawa. Wato yana daga cikin abin da da yawa suka yi sakaci da shi wajen ilmantar da 'ya'yansu ibada, wajen ilmantar da 'ya'yansu alƙur'ani, wajen ilmantar da 'ya'yansu wato sanin kaifiyar yadda ake sallah, kaifiyar yadda ake wanka, kaifiyar yadda ake azumi, kaifiyar yadda ake sauran wasu abubuwa, ko alwala ko sallah da sauransu. Da dama galibinmu mun fi mai da hankali ne akan yadda za a yi su san wato ilimin duniya. Yanzu misali, za ka ga yaro wani shekara 3 ne ko 4, sai a ce dole sai an kai shi nazari. Wannan duka kaga abu ne wanda ya shafi duniya, amma da za a kai shi nazare ta musulunci, da watakila abin da zai zo ya koya daga baya akan ilimin boko kuma, to da wancan ilimin na farko da ya haskaka masa. To amma sai ka ga yanzu misali yaro kankani, sai ga baban shi ya ɗauko shi, bai iya ma magana ba fa, wai za a kai shi nazare, sai a masa ɗan zanzaro, a sa masa necktie, shikenan ubansa ya riƙe masa yar kula. In ba mota to a fito bakin titi, in ba mota a hau mashin a kai shi makaranta. Irin kuɗin da ake kashewa a makarantar, kuɗin kai shi kawai kullum da za a kai shi a dawo ba ƙaramin kuɗi ba ne. Uban ya kai shi ya biya ma kansa ya dawo, kuma in an tashi ya biya ya koma ya ɗauko shi. Idan a islamiyya ne aka ce ya biya wannan kuɗin, zai fara kunkuni, zai ce ba a masa ba, arabiyar ma sai an mata kaza. So arabiyar kuma ita ce haske, ita ce abin da take da jagoranci, ita ce ma take haskaka sauran kwakwalwar ɗan adam ya samu kyakkyawar fahimta. To za a ga mutane sun ɗauki wannan, na haka ya gama nazari shekara 1, sannan ya shiga firamare 1, 2, 3, har zuwa duk wannan abun ana ta yi. Yawa, nazarin ma shekara 2 ce ko? Yawa, to kaji akwai pre class ma, abin da ya kasa nazare din ma akwai. Saboda haka duk za a yi, kuma kullum sai ya kai shi da kular Indomie, kuma yaron an tashi ba zai iya dawowa ba. Amma ga islamiyya a anguwansu, bai taɓa tunanin cewa a koya ma ɗansa alifun ba'un ta'un ba. A wannan ɓangaren iyaye suna da sakaci, a wannan ɓangaren kuma muna da sakaci, a wannan ɓangaren kuma muna da nakasar da ilimin addini akan shi ba komai bane. Ilimin sana'a na rayuwar duniya kamar shi ne ya fi ɗaukaka. Don haka shi yasa malamai suka ce al-ihtimamu, himmatuwa za ka yi ƙwarai da gaske, himma za ka bayar bitalimi wajen ilmantar da shi abin da ya shafi haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin sarki da yake kansa, haƙƙin da ya shafi iyaye nasu, dole ne wannan. Wannan abu na biyar kenan, haƙƙi na biyar. Haƙƙi na shida wanda ɗa yake da shi akan uba, al'i'anatu alal khairi, dukkan abin da ya shafi taimako ne dan yaron ya zama ya aikata aikin alheri, taimaka masa. Misali, yanzu kawai ka ga wani babba ne a unguwar da kaya, kai in ka karɓe shi ba zai karɓa ba, to ka sa yaro ya karɓa masa ba. Kaga wannan in ya har ya raka yaron ya kai shi gida can, to wannan dattijon ko wannan mutumin da aka riƙe masa kaya sai ya ce, "Allah ya maka albarka, yaro." Da haka ake ta samun albarka. Mu a ƙauye da yake, kamar yadda na sha faɗi cewa mu ƙauyawa ne, a ƙauyen muka girma, mu abin da muka sani kenan, cewa ba a barin wani babban mutum ya wuce da kaya. Za a yi itace, kaga an taso daga gona an dawo, amma ko ka zo ka sauke naka itacen, in dai wani babba zai wuce da kaya, sai ka karɓi kayan.
Ka raka shi har gida. Idan ya ciro gyaɗa daga gonarsa, to sai ya san maka gyaɗar. In ya ciro gyaɗar, sai ya san maka. In gauta ya ciro daga gonarsa, sai ya san maka. Duk abin da ka sani ya ciro, zai ce, "Kai, ungo, karɓi wannan." Kuma wataƙila ma ya baka wani abu ya ce ka kai wa mahaifinka. Saboda haka tarbiyyar take. To amma yanzu za ka keto anguwa, ka dinga ganin matasa kana riƙe da kaya, ba wanda zai karɓe ka duk shekarunka kuwa, saboda ba su san wannan ba, kuma ko hanyar neman albarka su ba su sani ba. Saboda babu wani wanda za ka karɓa masa kayansa, ka taimake shi, ka kai shi, ka raka shi, bai yi maka fatan alheri ba, bai yi maka addu'ar alheri ba, bai ce Allah ya sa ka gama lafiya ba. To irin waɗannan addu'o'in su suke bi. Don haka duk abin da ya shafi wannan, ka taimaka, al'i'ana wato alal khairi, ka taimake shi akan ya samu alheri daga bakunan wasu mutane, daga yadda wasu mutane suke. Duk abin da ka san alheri ne, idan ka ga wani abu ne ana yi, ka sa a taya, ka sa shi a taya. Idan wani abu ka gani maras kyau, ka sa a hana. Duk abin da ka gani wanda mummuna ne, kar ka taimake shi akai, ka taimaka masa akan ya zamanto wato alheri. Kai, yanzu an kai matsayar fada iyaye mata a cikin gida. Yanzu idan kana abin nan, kai tela ne misali, ko wani aiki kake, ko walda, ko wani abu, sai mutum ya ɗauko ɗansa ya zo ya nemi taimakon koya masa wannan sana'ar. Kai abin da kake yi da gaske ne, abu ne mai kyau na a taimaka ma yaron ya koyi sana'a. Amma uwarsa kuma abin da take zira idanu shi ne kullum aka tashi nawa za a baka. Saboda haka ya ce, mai gidan kunnan kan nawa yake baku ne in an tashi? A ai baya ba mu ko kobo, illa dai kawai ana saya mana abinci, abincin ma ba koshi muke ba sosai. To shikenan, daga nan uwar sai ta fara zuga yaron, kar ka sake zuwa. Shikenan, yanzu a koya ma ɗanka aiki ma, wai yanzu uwar tana son a koya masa aiki kuma a rinka bashi kuɗi. Kai ka taba ganin ɗalibi ɗan makaranta baya aikin gwamnati haka kawai, bai ma fara aikin ba, shikenan sai a rinka bashi kuɗi? Ai ba a yi. To tun da ma ya yadda cewa zai koya masa ba biyansa za a yi ba, ai ya ba da kyakkyawar gudumawa ta kafa ƙasa da samar da masu mutanen da za su riƙe ƙasa da sana'a. Amma sai ka ga mace tana cikin gida tana tambaya nawa yake baka. Da haka daga yau tunda ba a baka, kar ka sake koma. To shikenan, yanzu ta dan ƙofar da ɗan, yaron zai ci gaba da zama a ƙofar gida. Daga nan sai ya samu bol ɗin tsumma. Bol ɗin ma ba su ba, wanda za ta roba ɗin ma ba su da kuɗin da za su saya, sai su yi ta tsumma. Saboda haka sai ya tara irin waɗannan yaran da aka hana, sai su yi ta bol. Ka zo kai ta hon, ba za su baka hanya ba. Eh, haka za su zauna, kuma da haka da hakan za su lalace. Wannan ba a taimake su ba akan gina alheri. Abu na bakwai, almusawatu bainal abna, daidaito tsakanin 'ya'ya. Haƙƙin 'ya'ya ne kada a fifita wani akan wani. 'Ya'yan amarya ɗaya suke da 'ya'yan uwar gida, ba wani bambanci. In kyauta ne, haka za ka musu kyauta. In ma menene, sai ka zamanto haka za ka yi musu. Sai dai akwai ɗan wasu gurare da malamai suke ganin idan bambanci ya faru saboda yanayin abin da su suka fahimta, to wannan kuma daban ne. Shi wasu malaman ba su mai da shi sai an yi adalci ko sai an yi daidaito a wannan gurin ba. Misali, yanzu 'ya'yanka suna firamare, sai aka zo za a ɗauki common interest, aka yi rubutu kowa ya shikenan, wannan sai ya ci waccan makarantar, wannan sai ya ci waccan makarantar. Wancan da ya ci waccan makarantar da ya ciyo ta fi ta wannan tsada. To a wajen biya ba a cewa dole sai an musu daidai. Wannan ba a ɗauka cewa abu ne wanda sai ya zamanto an yi daidai ba, saboda kowa inda ya ci ne. Ko ba dole ne wanda ya ci mai tsada aka biya masa mai tsada sai ya fi wanda yake nan ilimi ba. Kuma ba dole ne kuma in an zo samun aiki sai wancan mai tsadan ya samu inda aikin yake ba. Ba daidai ba ne, ba dole ba ne. Dan zai iya yiwa ya gama kwaleji mai tsada, wannan kuma ya gama kwaleji mara tsada, amma kuma ba mamaki wannan mara tsadan shine za a ci amfaninsa. Wannan duka Allah yana yin wannan, ba wani abin damuwa a ciki. Kamar 'ya'yanka mata ne cewa wato tun 2000 ka aurar da ɗaya, to shikenan 'yar amarya ce misali, yanzu 'yar uwar gida ne ta zo, ko kuma 'yar amarya ce yanzu za a aurar da ita, yanzu 2020, 2020 ko 2020, tunda wancan a 2000 ne, kaga yanzu shekara nawa kenan? Yanzu shekara 20 ka zo za ka aurar wannan. To sai wannan uwar ta taso ta ce iya kuɗin da aka kashe ma waccar A wancan zamanin haka za a kashe ma wannan. Wannan ba a lura da shi saboda kaya sun zamanto sun bambanta da tsadar su a wancan lokacin. So ire-iren waɗannan ba a cewa sai kayi musawat, amma wajen kyauta, wajen yi musu sutura, wajen wane ne, waɗannan duka abin da kai kake mallaka sai ka yi musu musawat, sai ka daidaita su. Amma abin da baka iya mallaka, tashin farashi daga 2000 zuwa yanzu, ba kai ba ne ka take da mallakarsa. Sa'an nan makaranta da wannan ya ci da wannan ya ci, ba kai kake mallakar waɗannan ba. Abu ne wanda ya zamanto a haka. So kowa za a biya masa akan yadda abin yake, sai dai watakila cefaninsu da za a yi wajen tafiya, tunda kowa ci zai yi. Wannan kuma kaga akwai buƙatar su zamanto akwai daidaito, amma ba dole ne kuɗin makarantar su ya zama wato daidai ba. Amma a wajen kyauta sai ka zama daidai, saboda kyauta ra'ayin kanka ne, kana da mallaka. Amma abin da baka mallakarsa ba a tuhumar ka da shi. So dole a samu musawat. Wannan haƙƙi ne, ba kamar yadda wasu suke ba, su fifita 'ya'yan amarya akan 'ya'yan uwar gida, su mai da waɗancan 'ya'yan bora, waɗancan kuma a mai da su 'ya'yan mowa. Wato kenan akwai 'ya'yan da aka fi so, akwai waɗanda kuma ba a so. Wannan rashin adalci ne kuma zalunci ne, ba a yarda da shi ba. Na takwas, addu'a lil abna. Kowane ɗa yana da haƙƙin ubansa ya masa addu'a, haƙƙi ne. Kar ka ɗauka wai wani abu ne, haƙƙi ne sai ka yi ma ɗanka addu'a, haƙƙi ne. Ba wai shi kaɗai ne zai ta maka addu'a ba, a'a, ɗanka ma sai ka masa addu'a. Wannan haƙƙi ne a kanka, ka rinka masa fatan alheri, yana daga cikin haƙƙoƙinsa. Ba kullum, saboda Annabi ya ce kada ku yi addu'a makaran kawunan ku musifar mummunar addu'a, kada kuma ku yi mummunar addu'a akan dukiyarku, kada kuma ku yi mummunar addu'a akan ƴaƴanku. To kaga kenan akwai batun cewa kai masa addu'a tun daga zuwansa. Mun faɗa yadda ya kamata a bashi, yadda ya kamata a yi masa, yadda ya kamata a roƙi Allah a yi masa addu'a dan ya zamanto nagari. Hasali ma addu'ar uba da addu'ar uwa akan ɗa wani abu ne wanda ake kallon su tabbas suna karbuwa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na tara, haqqul hayat. Yana da haƙƙin ya rayu. Wataƙila malamai sun kawo wannan saboda asalin tarihin abin da muka ambata jiya na cewa ana kashe 'ya'ya. Qur'ani ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku don gudun talauci. Haƙƙin ɗan ya rayu, wannan haƙƙi ne daga wajen uba, ya taimaka masa duk inda za a bi. Ba zai yi abin da zai zamanto ya kashe shi ba, ba zai yi abin da zai cutar da shi ya sama masa rashin lafiya ba. Sannan kuma ya agaji rayuwarsa wajen ci da sha, wajen amfanar da shi, wajen gina shi akan ya zamanto mutumin kirki. Wato wannan ɗan yana da wannan haƙƙin akan babansa, haƙƙin rayuwa kenan. Abu na 10 shine haƙƙul karama, wato shine haƙƙin a karamta shi a matsayinsa na ɗan adam, wanda Ƙur'ani ya rantsuwa ya ce wala qad karramna bani adama. Hakika Allah ya ce na rantse na girmama ɗan adam. Takrimi na ɗan adam shine mutuntakar da ya kamata a bashi a bashi, suturta shi da ya kamata a yi masa a yi masa, mutunta shi a matsayinsa na ɗa. Ba za a ce ba za a saurari ra'ayinsa ba, ba za a ji shi ba, ko kuma duk lokacin da wani abu ya faru wulaƙanta shi za ka yi, ka taka shi, ka wulaƙanta shi, ka doke shi, ba ka mutunta shi ko kaɗan, bai da kima, bai da mutunci, sai dai shan azaba. To irin wannan yana sa ɗa sai ya kangare, ya zamanto ya saba da zagi, ya saba da duka, ya saba da ɗaukan wulaƙanci, ya saba da duk wani abu da ka sani na nau'in wulaƙanci, ya saba da su. To yana da haƙƙul karama, wato haƙƙin a mutunta shi a matsayinka na uba, ka mutunta ɗan ya ji cewa shi mutum ne, kuma mutum ne mai karamci. Wannan ba yana nufin cewa ba za a yi masa faɗa ba, wannan ba yana nufin ba za a sa shi wani aiki da baya so ba in dai aikin yana da amfani. Wannan ba yana nufin cewa ba za a tsugunar da shi a masa abin da duk baya so in dai abin nan zai taimake shi. Don wulakantawa daban, sa a matsa maka kai aikin ƙwarai don tarbiyya kuma daban. Saboda haka maganar cewa a sa ka kai aiki don tarbiyya wannan daidai ne kuma ba wulakantawa ne. Amma kamar yadda ake a taka yaro a wulakantar da shi, shikenan. Kana da hali da za ka saya ma ɗanka riga sai ka bar shi funtu, wannan wulakantawa ne. Kana da hali da za ka saya masa kayan sanyi, amma sai ka bar shi ya ta kwankwaɗan sanyi, yana shan sanyi a waje. Yana da daman da za a saya masa mayafi ya lulluɓa, sai a bar shi huntu haka, ba daidai ba ne. Wannan duka nau'i ne na wulakantawa. Ko kuma in yi wani abu a kama shi a masa kullewar da ba ita kenan ba, kwana da kwanaki yana cikin kurkuku.
Yana cikin azaba. To ire-iren waɗannan ba daidai ba ne. A gyara masa makwanci, a mutunta shi, sannan a koya masa tarbiyya. In ya laifi a yi masa faɗa, a nuna masa gaskiyar abubuwa yadda suke. Haƙƙi na 11 shine haƙƙul hurriya. Hurriya a nan tana da iyaka, domin duk abin da ya shafi haƙƙin Allah in za a taka shi ba 'yancin yaro ba ne. Sannan dukkan abin da zai zamanto ba zai zama hali na gari ba, ba haƙƙinsa ba ne a bar shi ya yi. Kamar yadda wasu suke ganin a matsayin haƙƙin yaro, hurriyar yaro shine kar a masa faɗa, kar a masa bulala, kar in bai daidai ba a ce masa ba daidai ba ne. A'a, sai dai a bar shi yayi abin da ya ga dama. Kai ma da kake da wannan ra'ayi, ba haka mahaifiyarka ta yi maka ba, kuma ba haka baban kai ba. Kuma inda haka Allah zai yi mana, ya ce kowa yi abin da ya ga dama, Allah ba zai yi faɗa ba. To ai ba zai saukar da Alkur'ani ba. Ai ya turo ayoyi ne dan su, ya turo annabawa da ayoyinsa ne dan su tsawatar. Shi yasa ma zaka ji cewa a wani gurin ai Allah yana gaya ma abin nan cewa wato ga wasu mutane na mutanen Annabi Nuhu nake ji cewa wato ba su azantu ba, ba su tsawantu ba bayan da Allah ya musu wasdujur, ya musu tsawa, wato ya hana su yi musu al'amura. To shi wannan yancin yana da limit a cikin haƙƙin musulunci. Misali, yaro ba zai je a yayi sata sannan ka tsaya ka ce ba za a hukunta shi ba saboda hurriya ce, ba ce ɗauki kayan wani saboda wai yana da right. Ba da right. Ba zai yi yaro ya je ya samu wani ya daka sannan kuma ba za a hukunta shi ba. Sannan ba zai yiwu a ce yaro za a sa shi akan wani aiki da zai masa amfani duniya da lahira sannan a ce ba za a sa shi ba saboda yana da haƙƙin ya rayu kawai ba tare da an matsa masa ba, a bar shi haka kawai kara zube. Wannan baya yiwuwa, bai yiwuwa. Wannan yancin da ake faɗa, haƙƙul hurriya, yana da limit a musulunci. Duk lokacin da yaro ya tsallaka har ya shiga haƙƙin Ubangiji, to dole a nuna masa bai da yancin shiga dokar Ubangiji ya saba masa. Haka duk lokacin da yaro zai saba ma iyaye ko zai taɓa kayan wani, ba a nuna masa yana da haƙƙi yayi wannan abun, sai dai a nuna masa bai da haƙƙin yin wannan abun kuma a hukunta shi, saboda hurriyar tana da ƙa'ida. Domin in an bar ta sake, to yaro zai yi ta'addancin da duk barnar da yake ganin dama ya yi ta, kuma ya zamanto a ce yanci ne. To irin wannan yancin ba yanci ba ne, hasali za ka same shi a matsayin barna yake da kuma lalatar da su, yaran ba za su bi abin da ya kamata ba. Na 13 shine haqqut tamlik. Yaro yana da haƙƙin ya mallaki wani abu. Sa misali, yanzu kawai na zo gidanka sai na ɗauki ₦500 sai na ba ma yaro, yaron na ba ma kokai. To kana da damar mallakar wannan kuɗin ko dai ba ka da dama? Amma dai wannan kyautar da aka yi, yaro yana da haƙƙin ya mallaka, wato mallakar shi ce, za a iya siya masa wani abu da zai masa amfani. Sai dai wasu malamai suna kallon in damuwa ta kai damuwa, to ko uwa ko uba suna iya amfani da wannan kuɗin a matsayin su da dukiyar yaron da yaron duka nasu ne, amma ba wai bisa zalunci ba, ba bisa babakere ba, ba bisa handama ba, ya zamanto bisa abin da ya dace, domin yaron yana da haƙƙin ya mallaka. Na 14 shine haƙƙul amal, wato yaro yana da haƙƙi a koya masa aiki. Misali, in kai manomi ne, za ka iya tafiya da yaron ka gona ya koyi noma. Misali, yaro ɗan shekara 7 za a iya tafiya da shi ya koyi aiki, saboda kai ma yanzu sai da aikin kake iya riƙe uwar da su. So ashe kenan yana da haƙƙin a koya masa. Wannan zai iya cewa za a iya ɗaukansa a matsayin haƙƙin koyon sana'a ta kare kai, wanda za ta jawo ma ɗan adam ɗin mutunci. Cewa in kai masaki ne za ka iya koya masa, in kai manomi ne za ka iya, in kai makeri ne za ka iya, ko kuma ka bayar da shi a koya masa wani haƙƙi na aiki wanda zai zamanto cewa zai iya amfanarsa a rayuwa. Wannan yana da haƙƙi shin yaro. Na 15 shine haƙƙu siha, yana da haƙƙi a sama masa lafiya. Ma'ana tun da yaro ne gashi bayi da lafiya, to haƙƙi ne ma kan uba ya samo masa wato lafiya ko kuma magani, ya cicciɓi abin da duk zai taimaka domin sama ma wannan yaron lafiya. Saboda za ka ga uba ya ɗauko yaro don ya kai shi asibiti, wannan haƙƙi ne na yaro.
Ba za a bar shi shikenan kawai duk abin da ya same shi na rashin lafiya shi ya jiyo ba. Yana da haƙƙin a sama masa lafiya, yana da haƙƙi kamar yadda da haƙƙin a ciyar da shi, kamar yadda za mu samu a nan gaba. A haƙƙul abin nan siha, haƙƙi na samun lafiya, bai da lafiya saboda shi bai san abin nan ba, ciwo ne kawai sai dai ya ta kuka. Don haka a nema masa magani, wannan haƙƙi ne. Ba kamar yadda irin waɗannan abubuwa duka wasu sun bar mata da su. Za ga wani matarsa ita za ta je asibiti, kuma za ta nemi ta bin masallaci tana neman taimako na magani, shi kuma yana nan bai ma san abin da ake ba. Shi ba a ma tinkararsa, komai ma yanzu ya daina yi, komai da ka sani ya daina yi, ba abin da yake yi a cikin gidan, sai dai uwar ta toya dan wake ta ci, ta jefa, ta sayar, yaran ta ciyar, duk komai da ka sani. Kaga wannan ai aure ya more ta, kusan bata more aure ba. Kuma hakan din ana yin sa da sakaci, ba wai a'a da wai wata larura bace, a'a kawai sakaci ne tsaba na saboda an mai da matan kamar bayi, an mai da 'ya'yan kamar bayi, kuma rayuwa ta dawo ga ta nan, kai ba abin da kake ɗauka da sunan ka ma'auraci ne kawai, ba mai tsayuwa da haƙoƙin aure ba ne. Na 16 shine haƙƙul wato abin nan himaya. Himaya ita ce kariya. Wato idan yaro ya zamanto cewa ya cancanci a yi masa kariya akan wani abu da ake kallo wadda ba na gaskiya ba ne, kila ana nema a yaɓa masa, haƙƙi ne ka kare shi saboda ɗanka ne. Ba za ka bar shi ba ka ce duk abin da kuka ga dama ku je ku yi da shi. Idan yana da wani abu na gaskiya, akwai kariyar da za a bi a masa, to shikenan baka sallama shi ba yanzu zuwa ga halaka, ko baka sallama shi ba zuwa ga ai masa duk abin da aka ga dama. Matukar cewa yana da gaskiya, to a bi bayansa. Matukar bai da gaskiya, to a nuna masa rashin gaskiyarsa. Abu na 17, wasu malamai suka ce haƙƙul hukuma wa da'a. Hukuma tana da wasu abubuwa da kila take son a bi su a ƙasa. Ba daidai ba ne ka rinka ingiza yaranka su rinka keta haƙƙin hukuma, ko su zagi hukuma, ko su ɓata kayan hukuma, ko su cuci hukumar, ko su yi wani abu. Ita ma hukuma a nuna mata tana da haƙƙi, kuma a nuna ma yaran hukumar tana da haƙƙi na kare mata kaya. Ba kamar yanzu yadda muka zamanto ba. Yanzu kaga ai gwamnati ta zama kawai kayanta kawai kayan banza ne, kamar dai haka mutane suka ɗauka. Don haka ba a kare, manyan ma ba sa kare kayan hukuma, ba sa kuma kare haƙƙin hukumar. Don haka hukuma kawai yanzu a tsakanin mutane banda zagi ba abin da ake mata, shine a zage ta, a faɗi munanan abubuwa a kanta, shikenan. Ba yadda za a yi, ita ba ta da haƙƙin a tsare ma, tana da haƙƙi, kayanta ma haƙƙi ne a tsare dukanta, tana da haƙƙin a yi mata da'a matuƙar abin da ta zo da shi ba saba ma Allah ba ne. Tana da haƙƙin a tsare mata kaya, tana da haƙƙin a tsare mata makaranti, ofisoshi da sauran kayanta duka. Tana da haƙƙi a nuna musu cewa wannan haƙƙin hukuma ne, ba daidai ba ne a ɓarnatar da shi, ba daidai ba ne a banzatar da shi, ba daidai ba ne a yi watsi da shi ya zamanto ya lalace. Don haka hukuma tana da nata irin haƙƙoƙi na a yi mata da'a, na a yi mata biyayya, na a tsare mata kayanta, na a tsare haƙƙoƙinta. Ita ma tana da wannan. Shi yaron a koya masa wannan. In an samu wannan, sai gwamnati ta ji daɗin talakawanta a ƙasa. In kowane gida ya tashi da haka, to hukuma ita ma za ta samu walwala, kuma za ta samu masu tsare mata. Hatta dokokin da ta sa ba za a karya ba. Amma yanzu kaga ai duk yawanci dokar da gwamnati ta sa karyawa ake, saboda mutane suna ganin ba abin da za a yi, kowa bai san haƙƙi ba sai abin da ya sani kawai kansa. Yanzu ko wannan wutar da aka sa, in wani zai zo kawai ya wuce ba zai tsaya ba. In wani yana tsaye ma'aikacin hukuma ne, in ya kama shi sai ya ce an zalunce shi. Abin da zai faɗa kenan. Kaga gwamnati ita ba ta da haƙƙi. Wanda fa ya karya dokar ne hukumar ta kama shi don ta hukunta shi, amma zai je ya rinka ba da labari cewa an zalunce shi, amma shi baya ganin cewa haƙƙin wani ya shiga don ba a bashi daman ya biyo hannun ba, wutar ba ta bashi dama ba sannan ya biyo. Shi wai ba azzalumi ba ne a yanzu, bai shiga haƙƙin kowa ba, ya shiga haƙƙin kowa, shi ne farkon azzalumi. Shi ne fa mani itada alaikum fa atadu bi misli ma atada alaikum. Wanda duk ya karya ya yi shishigi ya ƙetare, to sai a masa shishigi irin gwargwadon wanda ya yi. To in an masa shishigi irin wanda ya yi, sai ya ce an zalunce shi. Kusan haka lamarin yake tafiya yanzu a cikin al'umma. To a sanar da yara waɗannan su tashi da su, kaga kenan ƙasa za ta zama to nagartacciya, gwamnati kuma za ta huta, ma'aikata su karan kansu za su huta.
Saboda kowa ya tashi da sanin haƙƙin hukuma, hukuma kuma ta tashi da sanin haƙƙin talakawanta da suke rayuwa da ita, to sai a samu al'umma nagartacciya. Amma yanzu ba a samu. Na 19 shine haqqul amr bis sala. Yaro yana da haƙƙin a umurce shi ya sallah, ko bai yi ba, haƙƙin uba ne ya ce yaron ya tashi ya sallah. Ka san akwai ubannin da ba sa cewa ai sallah. Manzo Allah kuma ya ce kowane yaro ya kai shekara 7 a umurce shi da ya sallah. Wannan haƙƙi ne. Ka ce ku tashi ku yi sallah, ku yi sallar in gani, ko ma ku zo mu yi sallar tare. Duka ne haƙƙi ne akan ɗa. Kowane uba haƙƙi ne ya umurci ‘'ya'yansa da yin sallah. Wa'mur ahlaka bis salati, Qur'ani cewa ka umurci iyalan gidanka da yin sallah. Wastabir alaiha, ka daure, ka jure, ka yi haƙuri, ku daure, domin yaran ba su cika son sallar ba sai ana matsa musu, da haka za su saba. Idan ta dawo ta zame musu jiki, to komai ya zamanto an rabauta. Wannan kuma yana sa kamar yadda ka ba da haƙƙin hukuma ka zauna lafiya da ita, haka kuma idan yaro ya tashi yana yin sallah, to zai zauna da Ubangiji lafiya, domin hukuma za ta amfana da shi in yi sallah, hukuma za ta amfana da shi, al'umma za ta amfana da shi, iyaye za su amfana da shi, saboda sallah tana maganin alfasha. Mai alfasha kuma hukuma ba ta hutu a kansa, al'umma ma ba za ta huta ba. Matuƙar kuka haifi waɗanda suke ‘yan alfasha, to iyaye ba za su huta ba, ko gwamnati ba za ta huta ba, saboda za su yi taɓa rauniya a can, su yi zina a can, su yi luwaɗi a can, munanan ayyuka da duk aka hana za su zo su shiga. Amma sallah tana hana wannan. Saboda haka haƙƙi ne akan iyaye su umurci ‘ya'ya su rinƙa yin sallah. Idan suka umurce su da yin sallah, to shikenan yara za su zamanto nagartattu. Gwamnati kuma daga zaran yara sun zama nagartattu, to ita ma ta huta, 'yan sanda sun huta, alƙalai sun huta, sannan iyaye sun huta, sannan kuma nagartacciyar al'umma za a samu a cikin al'umma din. Abu na 20, haqqul aqidati sahiha. Haƙƙi ne akan ɗa ubansa ya yi ƙoƙari ya ɗora shi akan aƙida ta haƙiƙa. Ko ma menene abin da ka yarda da shi a addini kake da itikadi, to babu shakka ka tarbiyantar da 'ya'yanka akan wannan aƙidar, su zamanto wannan aƙidar suke tafiya a kanta. Alabashi idan suka girma ne suka canza, wannan nauyin kansu ne, ko ba naka ba ne, domin ka riga ka koyar. Amma dai aƙida ta haƙiƙa ne, sahihanin aƙida, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa 'ya'yanka suna tafiya a kai. In ma me kake yi, wace masaba kake bi, ita ka yarda da ita kuma ita kai imani da ita, ba san rai ba komai, ita ce har ga Allah kake ganin za ta tseratar da kai, to sai ka ɗora 'ya'yanka akan wannan. Idan kai wannan baka yi zalunci ba, saboda shine iya imanin ka cewa. Albashi idan 'ya'yan suka zo suka canza daga baya, to wannan kuma wani abu ne nasu na daban. Abu na 21, al-ihsanu ila al-banati. To ana maganar 'ya'ya sai aka keɓance mata saboda muhimmancin kyautata ma 'ya mace. Wato ita 'ya mace akwai buƙatar kyautayi da lallaɓa ta da ɗora ta da naciya a kanta, da yadda kuma za a dage sai ta zamanto ta gari, saboda ita uwar 'ya'ya ne a nan gaba, uwar garke ce. Sa'annan kuma ita ce in fasadi ya faru to ta fi bayyanuwa muni a fili. Don watakila ɗa namiji sai ya zina, in ba ciki aka samu ba, ba za a iya ganewa ba ko? Amma ita in ta yi zina to fallasar ya faru, don ita take ɗaukan jinin da ba da ya halatta da na haram duka, in dai sun zuba za ta iya ɗaukan ciki da su. Saboda haka dole ne a kyautata tarbiyyarta, a tsaya a mata kallo na musamman, tsaro na musamman, kula na musamman. Duka wannan yana da buƙatar a yi su. Na 29, na 22, tashji'uhum alal amal khairi, ƙarfafa su da mai da su jarumai. Kada yaro ya zo ya ta kuka ya rinka cewa shi wallahi akwai wahala kaza, a shi wallahi ba zai samu kaza ba, shi a ka ƙarfafa shi akan wannan. Kada ka mai da ɗanka ya zamanto rago. Idan kai Allah ya sa baka da kuɗi, aikin da ka sa shi ko na koya yana ganin da wahala, ya daure ya yi. Ka kuma ƙarfafe shi akan cewa akwai alheri, zai samu alheri. Kada ka rusa shi, ka rinka ganin cewa ayya yayun kama haka suka yi, su ma ba abin da suka samu. Ka ƙarfafa su, ka ƙarfafe shi da ibada, ka ƙarfafe shi da aiki na samun duniya.
Ka nuna masa cewa zai samu. Ko kuna da talauci, ka nuna masa arziki Allah yake yin sa, za ka iya samu. Ba dole ne talaucin da ni nake ciki ina matsayin mahaifinka kuma shikenan sai Allah ya mai da kai talaka kai ma ba. A ba haka ba, gado ake ba. Dan haka kai aiki, Allah zai azurta ka. Ka karfafe shi akan dukkan abin da ka san zai fitar da shi a rayuwa. Kada ya zamanto ana rusa shi. Kamar yanzu za ga wasu iyaye sun ma sa 'ya'yansu akan cewa, wato sun ma ɗora 'ya'yansu akan cewa ba za su yi arziki ba. Ga waɗanda suka sa 'ya'yansu suka sare yawa, kai da ganin abu kaza sai dai a gidan suwa ne, amma kai kam ina. Kaga kenan yanzu uwa ta sarar da shi, dan haka ya shafa ma kansa ruwa, haka zai mutu cikin talauci. To ba daidai ba ne. A kawai ka ƙarfafa shi, zai samu. In jarrabawa ce kaga ya wani ya ɗau na ɗaya, ɗanka ya ɗauki na biyar ko na 10, ka ƙarfafa shi kawai zai zama na ɗaya. Ƙarfafawa za ka yi, kada ka rinka cewa babu ai babu. A kawai ka karfafe shi cewa wata rana kai ne zaka zamanto na ɗayan. Kana ziga shi, kana nuna masa zai ɗauka. Ai fikin ake, ba wani abu ba, zai yi fikin wata rana. Wannan shine, wannan haƙƙi ne akan uba ya karfafi 'ya'yansa akan karatu, ya karfafi 'ya'yansa akan sana'a, ya karfafi 'ya'yansa akan ƙalubalen rayuwa, cewa za su cimma nasara ko ba daɗe ko ba jima, kar ya rusa su. Abu na 23, haqqul qudwati tayyiba. Ɗa yana da haƙƙin wato a nuna masa halayya na gari don ya zamanto ya yi koyi da su. Ma'ana kada ka ce kullum ɗanka makaranta zai rinka zuwa amma kai baka zuwa. Ka ce ya sallah kuma ba za ka yi ba. Ka sha taba ka ce ba zai sha ba. A wasu iyayen ai haka suke, yana ɗan shan sigari amma sai ya ɓuya ya sha. To kuma yana tsammanin da wace irin fiska ɗansa zai kwakwafe shi, ko kuma ya masa ƙarya ya zai ce gobe zan saya maka motar kara. Motar kara dai ka san ba tsada take da ita ba, shi kuma yaro yana nan a zuciyarsa. Sai ka dawo da mai ce ina mota ta, to shikenan baka sayo ba, gobe ma baka sayo ba, jibi ma haka. To wannan dan fa abin da yake kwakwafa a gurinka zai fara cewa baba ko ya ce zai maka ba zai yi ba. To shikenan yanzu ka zama wani abu daban, ka zamanto wato kuduwa din sayyi'a ce, abun koyi ne amma mummuna. Wannan yana faruwa haka, za ka ga wani matansa ma haka yake musu, ya ce zai saya, ya ce zai saya, ya ce zai saya, har ta fusata. Shikenan sai zamanto ana yaji. Saboda me? Saboda abin da aka yi bai zama wato an yi shi kuduwa tayyiba ba. Na 24 shine tanfiruhum min al-akhlaqir razila. Duk inda kaga ƴaƴanka wani ya zo yana ƙoƙarin ya sa su akan wata yasasshiyar ɗabi'a, ka kore su a gurin, ka kori yaron. Haka sai ka zo ka samu wani yanzu a ko a kwararon ƙofar gidanku ya tara yara yana wani surkulle, sai ka samu yayanka a gurin, to fasa su maza, kar ka basu. Domin shi kullum abun bata da mummuna ya fi tasiri a cikin zukata sama da abu kyakkyawa. Domin abu kyakkyawa yana rataye da zuciya, zuciya ita kuma ba ta son abun da yake mai kyau na wahala, kuma ba ta son sa. Shi yasa Allah ya ce ya kewaye aljanna da abin da rai ba ta so, ya kewaye wuta da abin da rai take so. Shi yasa za ka ga ayyukan mutane mafiya rinjaye mutane sun fi aikin yan wuta sai yan kaɗan. Domin za ka yi sallah, amma a wajen sallar in ba haka, in ba sa ba akan duniya za ka yi abin da zai bata sallar ba za ta yi amfani ba. Wannan yana faruwa. Saboda haka duk inda ka ga akhlaqur razila, ya sassun ɗabi'u, ka zo ka samu haka kawai wani ya zo ya shigo anguwarku, wai ya kamo kura daga daji ko ya kamo biri, shikenan sai ya tara yara, sai ka bar yayanka a gurin, me zai koya musu? Ko kuma ka same shi da shirkeken maciji. Duk inda ka ga irin waɗannan shashanci da ake, ka fasa ‘ya'yanka ka kore su, tanfiruhum. Saboda za ka ga maganganu ne na banza. Wani kaga cewa sai ya ɗan sha tabar sai yaran suna kallo, ya fito da tabar sai kunna, macijin yana ɗan zagayawa, shi kuma yana nan yana shan tabarsa, ya sha ya taka ta a gurin. To yaro zai fara tunani. Shi yasa za ka ga ko tita ne a makaranta, inda zai zo bakin aji yana shan taba a firamare, to al'amari ya ɓaci. Ko hukuma ta gaggawan dakatar da shi, ta san yadda za ta yi da shi, ko kuma in ba haka ba wani yaro zai yi sha'awa, wani yaro sai ya yi sha'awa. Saboda haka za ga ko tabar kara sai ya je ya naɗa, ko ta tsumma sai rinka fodawa haka, Ya ga malaminsa ne yana yi. Saboda haka shi yasa za ka ga yanzu idan ka shigo kawai ka zo ka rinka cusa hannu aljihu, kana wani ɗan taku, kana kokobarewa. To su yara a firamare abin da suke son su koya kenan. Shi yasa kullum muke cewa malaman Arabiya nan su zamanto masu tsafta. Kada ka zamanto goro kawai kake ci, yaron firamare yana nesa da kai. Saboda haka sai ga yaro kullum yana koma wajen malamin boko, nan yake koma, amma bai damu da malamin Arabiya ba. Kuma sai ka gama ga azuzuwa nan, ga office, headmaster da sauran malamai duk suna cikin shi, kuma malamin Arabiya an zo ana tambayar sai ina malamin Arabiya, ce yana gindin ɗorawa. Har yaushe? Ba haka ya kamata ka zama ba. Kai da kake da kai da masanin duniya, masanin lahira, masanin saman bakwai, masanin ƙasan bakwai, masanin abin da ke tsakani, ka san abin da wani bai sani ba. Shi wannan da ya karatun dujal duniya kawai, a yance dujal mai ido ɗaya ne wanda ba iya hango lahira. Saboda haka tamfiruhum, ka kore su daga irin wannan munanan ɗabi'u. Abu na 25 shine ta'alimuhum ma yanfa'uhum min ulumid duniya. Ka sanar da su abin da zai amfane su na daga ilimin duniya. Duk abin da ka san mai amfani ne na duniya zai amfane su, ba zai cutar da su ba wajen aƙida, wajen addini, wajen mu'amala, wajen ka ilmantar da su in dai ka same shi, saboda da duniya ake cin lahira. Sa'annan na 26, ta'alimuhum al'al'abul mubaha littazwij anhum. Wato ana iya sanar da yara wasu wasanni da suke da amfani, irin su PE misali, wanda zai zama na motsa jiki ne, yana ƙara caje yara. A zo ko a zo a rinka zana musu wani abu wanda zai musu amfani. Wannan suna da haƙƙi a yi musu irin waɗannan. Na 27 shine ta'limul amakin at-tayyiba. Malamai suka ce ka rinka sanar da su ko da ba su je ba guraren da suke da muhimmanci a duniya, irin Makka, irin Madina, irin Arfa, irin Mina, irin wane ne, gurare ne da suke da muhimmanci a duniya. To irin waɗannan za a ci gaba da ba su labarin irin waɗannan. Sannan na 28, ar-rahmatu fi ta'amul. Yana da haƙƙin in za ka yi mu'amala da shi ka masa mu'amala mai sauƙi. Wato kada ya zama to kullun yaro duka ake masa, kuma kullun faɗa ake masa, kuma kullun zafi ake masa. A wurin ka masa mu'amala ta tausayawa, yana da wannan haƙƙin saboda ya samu shakuwa da kai domin ba da wasu haƙoƙi. Na 29 shine taqdimu kabiruhum ala sigar. Idan kana da 'ya'ya da yawa, haƙƙi ne ka rinka gabatar da babban a kansu, su gane cewa wannan babban su ne. Ba wai cewa kawai babban bai isa ya sa yaran aiki ba, haka ake ta yi ba, haka ake a nuna cewa akwai biyayya. Haƙƙin uba ne ya ilmantar da 'ya'yansa cewa akwai babba, don watakila shine zai zama ubansu, shine zai zama wane ne, a nuna masa wannan. Na 31 shine ta'atul walidaini fi shattal umur. A rinka sanar da su dukkan wasu al'amura daban-daban. To a sanar da 'ya'yan haƙƙin girman iyaye, don kada kai waɗancan abubuwa kuma ka manta da naka haƙƙoƙin. To wannan wanda watakila mai yiwa darasinmu na gaba shine, tunda mun faɗi haƙƙin 'ya'ya, to me uban kuma yake da shi a kansu, wanda shi ma kuma dole ya kamata mu masa adalci. Wannan kuma na ga shine darasinmu na gobe wanda za mu ɗora insha Allah. Yanzu mun samu haƙƙi guda 30 wanda suke na yaro ne. To kaga kenan ashe ba haifuwar yaron ba, waɗannan abubuwan su ne da wahala, kuma rashin su su ne babbar matsala. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon aikatawa. Allah kuma ya sa ƴaƴanmu su zamanto masu tarbiyya. Sa'annan za a karɓa. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kori corona, ya kore ta a duniya gaba ɗaya, zamanto babu ita. Allah, wannan jihar ka rasar da wannan ciwo a ciki. Wannan jihar tamu muna roƙonka ya Allah ka buɗe mata albarka. Wannan jihar muna roƙonka ya Allah ka kawo mata sanyi, ka kawo mata albarka. Dukkan matsaloli da suka zamanto sun dame ta, Allah ka kawar da su. Waɗanda suke jagoranci a cikinta muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya sa wato su jagoranto ta cikin adalci, kuma Allah ya sauƙaƙa musu al'amura, ya yassara musu al'amura, ya buɗa musu dukkan abubuwa. Talakawa da ba su da abin da za su ci suna da wahala, muna roƙon Allah ka ba su abin da za su ci, Allah ka yassara musu. Muna da marasa lafiya, muna roƙon Allah ka ba su lafiya. A gida suke ko a asibiti, Allah ka warkar da su. A gida suke ko a asibiti, Allah ka warkar da su ya Allah.
Masu neman addu'a a gurinmu, muna addu'a Allah ka biya musu bukatunsu. Waɗanda ma ba su nema ba, Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka karɓi ibadar da muke cikin wannan wata, ka gafarta mana, ka sa mu cikin waɗanda kake yantawa, ya Allah.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.